جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
صباح الخير أستاذي، صباح الخير يا أم.
ما قل وكفى خير مما كثر وألهى، وإنما توعدون لآت وما أنتم بمعجزين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yabo da godiya su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki wanda ya bar mana aran rayuwa, ya ba mu lafiya, kuma ya kaddara mu sake haɗuwa a wannan yammaci na Litinin, 9 ga watan Jumadal Awwal, daren 10 ga watan Jumadal Awwal, hijirar ma'aiki tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi na da shekara 1443, wanda ya daidai da 13 ga watan 12 miladiya 2021 in ya inganta. Allah ya kaddara mu sake haɗuwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin marigayi ma'ajin Zazzau Alhaji Yusuf Ladan, Allah ji kanshi da rahama, da ke unguwar Kaura a cikin garin Zaria. Karatunmu na yau karatu ne daga littafin As'ila Qadat Shababa Shi'ati ila Alhaqi, wasu tambayoyi na ƙure da suka jagoranci wasu matasa, suka jagoranci matasan Shi'a zuwa ga komawa ga gaskiya. Allah ya datar da mu. Za mu tashi a ilzami na nawa? Za mu tashi a ilzami na 146. Malam ya ce: yadda'i shi'atu ismata a'immatihim kama huwa ma'lum, wa hadha ahrajahum kathiran amama riwayat al-adidati allati fiha أن الأئمة كغيرهم من البشر يجوز عليهم صدور السهو والخطأ. ‘Yan Shi'a suna da'awar cewa a'immansu ma'asumai ne, kamar yadda kowa ya san wannan a aƙidar Shi'a, sananniyar aƙida ce cewa su a'imma ɗinsu ma'asumai ne, ba sa yin kuskure, ba sa mantuwa, ba sa yin zunubi ƙarami ko babba. Malami cewa hadha ahrajahum kathiran amama riwayat al-adida, wannan ya saka 'yan Shi'a cikin haraj, cikin kunci da damuwa sau da yawa idan aka dubi riwayoyi masu yawa da suka zo, allati fiha anna al-a'immata ka ghairihim min al-bashar, riwayoyi da suka nuna cewa su a'imma ɗin nan su kamar sauran mutane ne, yajuzu alaihim suduru as-sahwi wal khata, a iya samun su da kuskure, a iya samun su da mantuwa. Hatta aqarra alimu shi'atil Majlisi, har sai da ta kai wa babban malamin Shi'a al-Majlisi ya tabbatar da cewa al-mas'alatu fi ghayatil ishkal, wannan mas'alar tana cikin ta sa su cikin ruɗani mai yawa, lidilalati kathirin min al-akhbari wal ayati ala suduri sahwi anhum, saboda ayoyi da hadisai masu yawa sun zo da suke nuna cewa wasu daga cikinsu sun sami sahau, sun yi rafkannuwa, an samu mantuwa. Wannan shine abin da malam ya kawo. Idan muka duba Biharul Anwar, juzu'i na 25, shafi na 35, za mu ga wancan magana ta Majalisi. Aƙidar Ahlus Sunna wal Jama'a game da isma ita ce ba wani ma'asumi sai wanda Allah maɗaukakin sarki ya tsare shi. Waɗannan ma'asumai ɗin kuma sun taƙaitu ne akan annabawa da manzanni. Kuma ainihin isma ɗin tana cikin gundarin abin da Allah maɗaukakin sarki ya aiko su da shi na saƙo. Ƙila mun gane. Idan Allah ya saukar da aya ko ya yanke umarni, to ba sa saba ma wannan. Mun gane? Idan ya ce nan za a bi, ba sa bin wani wuri.
Allah ya tsare su daga wannan. Idan kuma ya ba da saƙo, yadda saƙon yake haka suke isarwa, ba sa rafkannuwa ko mantuwa. Amma a rayuwarsu ta yau da kullum fa, sukan samu sahau ko ba sa samu? Eh, suna samu. Sukan yi abin da yake a wurin Allah Maɗaukakin sarki kuskure ne ko ba sa yi? Eh, suna yi. A wurinka ne akwai wani abu ƙarami, akwai babba. Su annabawa da manzanni a wurinsu komai babba ne. Ƙila mun gane, saboda iya matsayi da darajar mutum da irin ni'imar da Allah Maɗaukakin sarki ya masa, iya yadda zai tambaye shi. In ba haka ba, Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da wasu ayoyi inda a cikin ayoyin za ka ga kamar ana jan kunne ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. An gane? Allah ya saukar ya ce abasa wa tawalla, ya ɗaura fuska, ya kawar da kai, ya juya baya. An ja'ahul a'ma, kawai dan wani makaho ya zo masa. Wa ma yudrika la'allahu yazzakka, me ya sanar da kai ta yi wannan zuwa ɗin da ya yi ya zo ne ya tsarkaka, ko kuma wanda ka mai da shi ka hankali a kansu cikin manyan mushrikan Qurayshawa, in sun ji ka za su tsarkaka, ga wanda ya riga ya tsarkaka ɗin ya zo ne yana neman ƙarin haske da bayani. Aw yadhakkaru fatanfa'ahu dhikra, ko kuma a'a ya wa'aztu wannan tunatarwar ta amfane shi. Amma man istaghna, wanda ya wadatu barinka, barin Allah, barin da'awar musulunci, fa anta lahu tasadda, shi ka mai da hankali akan shi. Wannan kuma ka ɗaure fuska ka kawar da kai. Yanzu wannan in aka ji za a ce menene Allah yake wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Kamar faɗa ne, kuma Allah ya isa ya ma kowa faɗa. Ƙila mun gane jama'a. To kaga isma bata shigo cikin nan ba. Kamar da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da aya ya ce da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha'u wa huwa a'lamu bil muhtadi. Kai ba ka iya shiryar da wanda kake so, sai dai Allah shine wanda yake shiryar da wanda ya ga dama. Allah shine ya san suwaye suka cancanta su zam shiryayyu. Wannan ayar ta sauka ne bayan rasuwar ammin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam Abu Talib. Annabi ya nuna damuwarsa da baƙin cikinsa ƙwarai da gaske akan haka. Allah ya ce kai ba za ka iya shiryar da mutum ba dan kana son shi, ka bari shiryarsuwa ko rashin shiryarsuwa aikin Allah ne, a bar ma Allah aikinsa. Akwai ire-iren waɗannan da yawa. An gane? Lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da aya bayan abin da ya faru da Asra Badrin, mun gane, an kama fursunonin yaƙi, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya nemi shawara. Wani ɓangare na sahabbai suka ba da shawaran a kashe su, wani ɓangare na sahabbai suka ba da shawaran a sa musu fansa su fanshi kansu, a karɓi kuɗin a aikin musulunci da shi. Wanda ma bai da kuɗi in yana da karatu a bashi daga cikin 'ya'yan musulmi ya karantar da su, shine fansarsa. Umar shine ya ba da shawarar farko, Abubakar shi ya ba da shawara ta biyu. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ɗauki shawara ta biyu, a sa musu fidiya su fanshi kansu. An gane? Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da aya, ma kana li nabiyyin an yakuna lahu asra hatta yuskhina fil ardi turiduna arada ad-dunya wallahu yuridu al-akhirah wallahu azizun hakim laula kitabun min Allah sabaqa lamassakum fima akhadhtum azabun azim. Baya yiwuwa a ce wani annabi ya kama fursunonin yaƙi har ya sa musu fansa su fanshi kansu har sai ya zubar da jini mai yawa a bayan ƙasa. Ko kuna neman wani abin duniya ne, shi kuma Allah lahira yake nufin ku da ita. Allah mabuwayi ne kuma mai hikima. Ba dan wani littafi ba da ya gabata, lallai da wata azaba mai girma ta shafe ku game da wannan abin da kuka karɓa Na fansa daga waɗannan kamammun yaƙi kuka sake su. Mun gane wannan jama'a? Yanzu wannan idan ka kalla sai ka ga wanda bai sani ba sai ce to yaya wannan da isma? Isma tana nan, amma kuma a yau da kullum a iya samun irin wannan. Akwai almuhim, akwai al'aham. Wannan shi fi muhimmanci, wannan shine mai muhimmanci. To ga annabi sallallahu, ga annabi, kowane annabi ne shi, abin da yake wajibi a kan shi shine ya ɗauki abin da ya fi muhimmanci. In ya ɗauki mai muhimmanci ya bar mafi muhimmanci, sai Allah ya tambaye shi me yasa yi haka. Kila mun gane wannan jama'a. To idan ga annabawa haka al'amarin yake, ma'asumai ne tabbas, amma mun ji inda ismar su ba ta kaucewa ko? To ina ga kuma wanda ba annabi ba? To aqidar Ahlus sunna wal jama'a ita ce duk wanda ba annabi ba ba ma'asumi ba ne. Akwai yiwuwan ya aikata zunubi babba, akwai yiwuwan ya aikata ƙaramin zunubi, akwai yiwuwan ya kuskure, akwai yiwuwan ya mantuwa ko rafkanuwa ta kama shi. Kowaye wanda ya fi kowa daraja a wannan al'ummar bayan annabinta sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shine Abubakar. An gane? To Ahlus sunna wal jama'a ba su sa wa Abubakar isma ba, yana yin daidai, yana yin kuskure. Amma su 'yan shi'a saboda su ahlul guluwi ne, su guluwi shine tsarin su, sai suka ce waɗannan a'imma ɗin nasu ba sa kuskure, kome kullum daidai suke yi, ba sa mantuwa, ba sa rafkannuwa, ba wani abu na kuskure da ke shafansu. An gane? To wannan har ma suka sa sharaɗi, shi imami ba zai zama imami ba sai ya zama masumi. To wannan sharaɗin da suka sa ya jefa su a matsala. Me kake so ka ce, Malam Ayub?
Na ce balle sabo kenan.
To bare sabo, eh, na'am. Wannan ya sa su a damuwa, domin tarihi ba kanin wani ba ne ko? Eh, tarihi yadda ya gudana haka tarihi zai tabbatar. To a imma ɗin nasu da yawa an samu cin karo, wannan yayi kaza, wannan yayi akasinsa. Idan muka ɗauki misali abin da ya faru tsakanin Alhassan ibn Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhuma da Muawiya ibn Abi Sufyan radiyallahu anhuma. An gane? Alhassan shine imam, shine khalifa bayan shahadar Ali ibn Abi Talib radiyallahu an. Al'ummar musulmi suka zaɓi Alhassan, sai gayyaci Muawiya shekara ta 40 bayan hijira, ya ce zo su haɗu su tattauna. Da ya zo suka haɗu suka tattauna, sai ce ni na janye, na sauka, na yi murabus, na ɗora ka akan khalifancin, kai ne khalifa Muawiya. An gane? Al-imam al-Husayn ibn Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhuma shi kuma yana garin Makka. An gane? A daidai lokacin da Yazidu dan Muawiya shine khalifa, al'ummar musulmi sun zaɓe shi bayan mahaifin shi ya rashaha shi, ya ce shine khalifan ku. Al'ummar musulmi suka yarda, suka yi biyayya, suka yi mubaya. Ya zama khalifa ko bai zama ba? Al-imam al-Husayn yana zaman zaman shi zaman lafiya a cikin 'yan uwa da dangi da mazumunta. Mutanen Iraki, mutanen Kufa suka dinga aika mishi wasiƙa, su ba sa son Yazidu, shi suke so a matsayin khalifa. Sun yi mishi mubaya'a. Yana garin Makka, zai bar garin Makka, ya gama shiri tsaf, ya ɗebi 'yan uwa da iyali, zai je domin a yi mishi mubaya'a a kifar da gwamnatin Yazidu ɗan Muawiya. Mun gane jama'a? Shi Alhassan, abin da nake so in ce shine mulkin ne a hannun shi ya miƙa. Shi kuma Al-Husayn ba mulkin a hannun shi, Ya je don ya kwata da ƙarfi. Aikin iri ɗaya ne? An ci karo ko ba a ci karo ba? An ci karo. An ci karo. To yanzu akwai wanda zai ce dukansu kowannensu abin da ya yi daidai ne? Idan har abin da al'imamul Hassan ya yi daidai ne, to abin da al'imamul Hussein ya yi kuskure ne. Abin da zai tabbatar maka cewa abin da al'imamul Hussein ya yi kuskure ne, shi da kanshi ya janye ya fasa. An gane? Abin da ya je yi ɗin ya ce ya bari, ya tuba ya bari. A ba shi dama ya koma inda ya fito, ko kuma a ba shi dama ya tafi ya ɗora hannun shi a hannun Yazidu ɗan Mu'awiya ya mishi mubaya'a, ko a ba shi dama ya tafi boda cikin bodoji na musulunci ya gadi har Allah ya ɗauki rayuwarsa a can. Su kuma waɗannan sojojin na Kufa, na gwamnan Kufa Abdullahi Ibn Ziyad, suka ce ba zai yiwu ba, sai dai su kama shi su ɗaure shi su kai shi gaban Abdullahi Ibn Ziyad. Daga wurin Abdullahi Ibn Ziyad ya tasa ƙeyin shi zuwa gaban Yazidu, ya ce Yazidu shine daidai da ni ba Abdullahi Ibn Ziyad ba, wannan ba zai faru ba. Mun gane jama'a? To irin waɗannan abubuwan da yawa ya faru. Kama a karatunmu da muka yi na kafin wannan, mun ji babu wata mas'ala cikin masail fiqhiyya face sai an samu cin karo da suke ruwaitowa su ce daga a'imma ɗinsu, musamman Ja'faru Sadiq rahmatullahi alai. An gane? Wani lokaci a ce ya ce hukunci kaza, wani lokaci a ce ya ce hukunci kaza. An yi mishi tambaya game da rijiya wacce najasa ta faɗa a ciki. A wata fatawar aka ce ya ce sai an kwashe ruwan rijiyan gaba ɗaya an zubar. An gane? A wata riwayar aka ruwaito aka ce ya ce ai rijiya kamar kogi ne, ba abin da ke najasta shi. A riwaya ta uku aka ce ya ce a ɗebi guga 5 ko 7 a zubar sannan ruwan yake zama mai tsarki. To wanne za a ɗauka an? An gane? Idan na farko daidai ne, na biyu da na uku kuskure ne ke. In kuma na biyu ne daidai, to na ɗaya da na uku kuskure ne. In kuma na uku ne daidai, to na biyu da na ɗaya kuskure ne. In aka yi musu tambaya sai su ce to wannan kuma dace da ijtihadin mai ijtihadi malami mujtahidi ya yi ijtihadi cikin zaɓuttukan nan guda uku ya zaɓi ɗaya ya ɗora mutane a kai. To idan kai ka yi ijtihadi ka zaɓi hukuncin farko, wancan ya zo ya ijtihadi ya zaɓi hukunci na biyu, waye akan daidai? Dole ɗaya ne a daidai, ɗaya a kuskure. Ƙila mun gane. To malam ya kawo wannan ne a taƙaice don ya nuna mana yadda addinin Shi'a yake cike da ruɗani da ɗirkaniya. Allah shi kyauta. Har ta kai wa babban malami cikin malamai na mabiya addinin Shi'a, shi almajlisi ɗin nan, ya fito ya ce shi fa al'amarin isma ta a'imma ɗin nan ya sa su a ruɗani mai yawa. To ta ya ba zai sa su a ruɗani ba? An saki alƙur'ani, an saki sunna. A duk wanda ya saki alƙur'ani ya saki sunna ya riƙe san zuciya, to ya ko dinga haɗuwa da ruɗani kenan har ya mutu. Duk wanda zai gabatar da tunani ko hankali ko wayo ko dabarar shi akan nasi, to ina gaya muku ba zai zauna cikin kwanciyar hankali ba. Kullum za ka same cikin tsalle-tsalle ne. Allah shi kyauta. Har su ahlul kalami falasifa da suka riƙa zaƙewa a maganan ilmul kalam a babin aƙida, da yawa yawansu sun yi nadama. Irin su Fakhruddin Ar-Razi a ƙarshen rayuwar shi ya yi nadama har yayi baitoci ko yana cewa nihayatu iqdamil uquli iqalu wa ghayatu sa'yi alamin dalalu wa arwahuna fi wahshatin min jusumina wa akhiru dunyana adhan wa wabalu falam nastafid min bahthina tula umrina siwa an jama'na fihi qila wa qalu.
Yace nihayatu iqdamil uquli iqalu, ƙarshen gabatar da hankali akan nassi shine iqal. Za ka je ka ɗaure kanka ne a inda ba za ka iya kwancewa ba. Wa ghayatu sa'i alamin dalalu, ƙarshen ƙoƙarin da masu yin wannan aƙida suka tafi akai, ƙarshen abin da suka iske suka kai gare shi shine bata. Yace wa arwahuna fi wahshatin min jusumina, rayukanmu suna cikin kewa, kaɗaici a cikin gangan jikinmu. Wa akhiru dunyana adhan wa wabalu, kuma ƙarshen duniyar mu ta zama cutarwa ne kawai da azaba. Falam nastafid min bahthina tula umrina, duk bincike da rubuce-rubuce da karance-karancen da muka yi tsawon rayuwarmu ba mu amfana da komai ba, siwa an jama'na fihi qila wa qalu, da ya wuce mun tattara an ce ka ce. Abinda Fakhruddin Razi ya faɗa ke a ƙarshen rayuwarsa. Ƙila mun gane. To waɗannan Ahlus sunna ma kenan, waɗanda suka bi tsari na almutakallimin. To ina ga waɗanda su ba ruwansu da alƙur'ani, ba ruwansu da sunnar gaba ɗaya. Aiko su ne a cikin ruɗani. An gane? Fa in amanu bi mithli ma amantum bihi faqad ihtadaw wa in tawallaw fa inna ma hum fi shiqaq. Haka Allah ya ce. Idan suka yi imani da irin abin da kuka yi imani da shi, to sun shirya. In ko suka kawar da kai, suka juya baya, suka ƙi yin imani da abin da kuka yi imani da shi na Alƙur'ani da sunna, fa inna ma hum fi shiqaq, babu abin da za su tsinci kansu a kai sai saɓani da rabuwar kai. Kuma hakan ya faru, ko ba haka bane? Allah shi kyauta. Ilzami na 147, malam ya ce laqad mata Imamu shi'atil hadi ashar. Imami na 11 a jeren giyan a'imma 12 na shi'atul imamiyya al-ithna ashariya shine Al-Hasan al-Askari. An gane? Ya ce ya mutu. An ɗauko tiryan tiryan, aka yi na ɗaya, aka ce Aliyu ibn Abi Talib, aka yi na biyu Al-Hasan, aka yi na uku Al-Husain, aka yi na huɗu Musa Al-Kazim, aka yi na biyar Ja'far Sadiq, aka yi na shida Muhammadu Bakir, har aka je na 11. An gane? To da aka yi na 11 sai ya mutu. Matsalar da ta faru, wa lam yukhallif waladan, ya mutu bai bar baya ba, bai bar ɗa ba. Kuma daga cikin sharaɗi na imami da suka tsara suka gindaya wa kansu, sai imami ya zama ɗa na imamin da ya gabata, kuma sai imamin da ya gabata ya khalifantar da shi. To gashi shi ya mutu ba ɗan. Sarƙa ta tsinke ko bata tsinke ba? Carbi ya tsinke. Kuma da ya tsinke ɗin wai sai aka riƙe kan. Me zai faru? Eh? Ai ko ya tsiyayen. Walikai la tasquta da'a imul madhhabi al-imami, saboda ginshiƙai na wannan addini na Shi'a imamiyya kar su ruguje su watse. Za'ama rajulun ismuhu Usman ibn Sa'id, sai aka samu wani mutum mai suna Usman ibn Sa'id ya riya cewa wai anna lil Askari waladan, wai Al-Hasan al-Askari ai yana da ɗa. Ikhtafa wa umruhu 4 sinin sanawat, wai ya gudu ya ɓuya tun yana ɗan shekara 4. Wa annahu kana wakilahu, wai wannan ɗan shine wakilin Al-Hasan al-Askari, limami na 11, shine limami na 12 kenan. Shi yasa ake ce suka ce mishi Mahadi. Kaji ana Mahadi mai dogon zamani ko? To ai ko da dogon zamani. An gane? Irin waɗannan shekaru duk yana ɓoye, kuma an ce yana nan a raye, ya ƙe fito.
Wasu cewa ma suka yi kawai ana haihuwan shi ya kalmar shahada sai ya gudu ya ɓuya, ya je can Samurra, a dajin Samurra ya samu wani Kurfi, wani rami a ƙarƙashin ƙasa, nan ya shige ya zaman shi. Me yasa ya gudu ya ɓuya? Wai saboda zaluncin a'immatul jawr, su ne khulafa Bani Umayya. Ce to ai bayan Banu Umayya an yi Banu Abbas, an yi daular Karamita, an yi daular Fatimiyya, an yi daular Ubaidiyya, duka na 'yan Shi'a ne. Me ana shi fitowa? Kila mun gane jama'a. To yanzu da irin wannan tatsuniyar za mu yi addini? Ina tunani da hankali da kwakwalan mabiya addinin Shi'a yake zuwa? Sai an gama shimfiɗa tsaf, an ɗora ka akan abin da duk aka gaya maka za ka yi, duk abin da ba gaskiya ba ne kafin a faɗe shi sai an yi dogon shimfiɗa, sai an yi ta rara gefe, an yi ta sharan fage, sai an wanke kwakwalwanka, duk abin da ke ciki na tantama da tababa game da wani abu da za a faɗa sai an kawar maka. Wannan a shamur a lafto ta a kalle ka, ko ba haka ba ne? Ke ce haka ne ce. Kila mun gane jama'a. Fa ajaban li Shi'a, malam yace kai abin mamaki ga 'yan Shi'a, tazumu annaha la taqbalu illa qawlal ma'sumi. 'Yan Shi'a suna riya cewa wai su ba sa karɓan komai sai wani zance a addini sai zancen ma'sumi. Wa ha hiya taqbalu fi ahammi aqaidiha da'wa rajulin wahidin ghairi ma'sum. Amma a mafi muhimmancin aƙida cikin aƙidun Shi'a sun karɓi zancen wani mutum ɗaya wanda ba ma'asumi ba. Waye? Usman ibn Sa'id ɗin can ai ba ma'asumi bane ko? Yace a Muhammad ibn al-Hasan, al-Hasan al-Askari yana raye, kafin ya mutu ya haihu. Auto haka ne, ba wanda ya gan shi ko ya ji ɗuriyar shi a cikinsu. Amma suna cewa duk wani abu da za su yi a addini sai an ji shi daga ma'asumi. To shi wannan Usman ibn Sa'id ɗin ma'asumi ne? Ko sun ba shi isma daga nan wurin? Mun gane jama'a. To ku me kuke fahimta a nan? Irin abin nan ne da ake cewa wanda ruwa ya tashi cin shi, ko takobi ka bashi sai ya riƙe, ko da takobin zai yanka hannun shi ba zai gane ya yanka hannu ba, sai me? Sai ya fito ya ji ya taka tsandauri. Allah shi kyauta. Duk wannan karatun ana yi ne ta yiwu su tunani da hankalin waɗanda ke bin addinin Shi'a bai kai nan ba, a haska musu domin su gane irin abin da suke ciki na ruɗani da ɗirkaniya. Ko Allah Maɗaukakin sarki ya haskaka zukatansu su bar wannan ƙazantaccen addinin, su dawo su bi addinin Allah Maɗaukakin sarki wanda yake da goyon bayan Alƙur'ani da Sunna, su tsira a gobe ƙiyama gaban Allah Maɗaukakin sarki. Ƙila mun gane. Ilzami na 148. Yuhajimu shi'atu Marwan ibn al-Hakam wa yu'alliquna bihi kulla shani'a. Yan Shi'a suna yin hujumi, suna kai bara da farmaki akan Marwan ibn al-Hakam. Dukkan wani mugun aiki sai su rataya a wuyan Marwan ibn al-Hakam. An gane? Thumma yatanaqaduna fayarwuna fi kutubihim. Sannan kuma sai su zo abinda suka tufka sai su warware. Sai kuma a ji su suna riwaitowa a cikin littattafansu na Shi'a, littattafansu abin dogaransu, suna ruwaitowa annal Hasana wal Husaina radiyallahu anhuma kana yusalliyani khalfahu. Al-Hasan radiyallahu anhu da Al-Husain radiyallahu anhu sun kasance suna yin sallah a bayan Marwan ibn al-Hakam, ya zama liman su bi shi sallah. Amma dukkan barna da ƙazanta Da datti in suka yayimo sai su wa jibga a kansa. To idan har haka yake, me zai sa Alhassan da Alhussein su riƙa bin shi sallah? Kila mun gane, akwai wanda ya tarsasa su ne? A wannan lokacin in suka ce ba za su bi ba, ta zauna ko ba ta zauna ba? Wal ajib, abin mamakin ma shine anna Muawiya ibn Marwan hadha qad tazawwaja Ramlata ibnata Ali radiyallahu anhu. Marwan ibn al-Hakam yana da ɗa mai suna Muawiya, an gane? Shi kuma wannan Muawiya ɗin shi ya auri Ramlatu diyar Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, ‘yar uwar Al-Hassan da Al-Husaini. Mun gane? Kama zakara zalika annasabun, kamar yadda malamai masana ilimin nasaba, an gane, tsatso da dangantaka suka ruwaito. Ka duba littafin Nasabu Quraish na Mus'ab Az-Zubairi, shafi na 45, ko Jamharatu Ansabil Arab na Ibn Hazmin Al-Zahiri Al-Andalusi, shafi na 87. Duka sun kawo wannan bayani. Mun gane jama'a? Wa kadhalika Zainabu bintul Hasan Al-Musanna. Hakanan Zainab diyar Al-Hasan Al-Musanna, ba Al-Hasan Al-Awwal ba, an gane? Kanat mutazawwijatan min hafidi Marwan. Wanda ya aure ta jikan Marwanu, shi ya aure ta. Dan Marwanu ya auri ‘yar Ali ibn Abi Talib, an gane? Jikan shi kuma ya auri jinin gidan jikansu, jikan Ali ibn Abi Talib din radiyallahu anhu, an gane? Wannan jika shine Al-Walid ibn Abdul Malik, an gane? Wanda shi jika ne ga Marwan ibn al-Hakam radiyallahu anhu. Dukan suna cikin gidan Banu Umayya. Idan har babu komai tsakanin su Aliyu radiyallahu anhu, jinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da gidan Abu Sufyan ibn Harbin, Banu Umayya, an gane? To me zai sa ai wannan auratacce ne? Mun gane? Wa kadhalika tazawwaja al-Walid. Shi dai al-Walid ɗin ya auri Nafisa binta Zaid ibn al-Hasan ibn Ali. Ya auri Nafisa. Ita kuma Nafisa ɗin mahaifinta shine Zaidu, an gane? Shi kuma Zaidu ɗin mahaifinsa shine Al-Hasan. Al-Hasan ɗin mahaifinsa shine Ali ibn Abi Talib. Mun gane jama'a? Kaga shi Al-Walid ya auri jinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama guda biyu. Ya auri Ramlatu, a'a, ya auri Zainab, ko ya auri Zainab, sannan ya auri Nafisa. Ba mata ne a duniyar sai gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko akwai? To me yasa aka bashi har biyu? Ƙauna da fahimtar juna, an gane? Yanzu kai ma ɗan shi'a wannan maganar, ɗaya ne cikin biyu: ko ya ƙaryata ko ya ce taƙiyya ce. Amsar ke, ko ya ƙaryata ko ya ce taƙiyya ce. Taƙiyya, a ba da aure taƙiyya, ta haihu ta haifi zuri'a, duk su ma wannan duk taƙiyyan ne? Ƙila mun gane jama'a. Allah shi kyauta. Mu duba littattafai kamar Nasabu Quraish ɗin dai Shafi na 52, da Jamharatu Ansabil Arab na Ibn Hazmin, shafi 108. Sannan mu duba Umdatu Talib fi Ansabi Ali Abi Talib na Ibn Anabata a Shi'i, dan Shi'a ne ma Ibn Anaba ɗin, an gane, shafi na 111. Mu duba Tabaqat na Ibn Sa'ad, juz'i na 5, shafi na 34. In Shi'a suna yawo suna sa baƙaƙen kaya, suna yin maganganu na ɓatanci da zagi da rashin mutunci a kan gidan Banu Umayya. Wannan a keɓe kenan. Sannan a kan sahabbai ɗaukacinsu a game, an gane. Amma kuma ka ji irin abin da ya faru tsakanin su waɗanda ake ɗora su akan wannan, an ƙi yarda a bar su su karatu ko su je su saurari karatu, duk ba su san wannan tarihin ba. A daidai lokacin da mutum zai fara jin tarihin, ya riga ya yi nisan da zuciyar shi ta kulle, ba zai karɓi komai ba sai abin da waɗancan suka faɗa. Ƙila mun gane. So da ya ji wannan sai ce ƙarya ne, ko kuma da ya ji sai ce taƙiyya ce. Allah kiyashe mu da irin wannan taƙiyar. Da za ka ɗauki falazatul kabidi wa thamaratul fu'adi ka ba maƙiyinka, an gane? Gudan jinin cikin hanta, ‘ya'yan itatuwar zuciya su ne ‘ya'ya, falazatul akbadi wa samaratul fu'adi, an gane? Ka ɗauki wannan ka ba maƙiyinka, kai aiko mutum zai mutu da baƙin ciki, dan duk lokacin da ya tuna sai jinin shi ya hau. Bare ta haihu ‘ya'yan su zo gidan. Abu ne da ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Bari in buga mana misali. Allah ya kiyashe mu a ce wani malami, sanannen malami na sunna, mai aƙidar sunna, basalabe, ya ga ‘yar wani tataccen ɗan shi'a ya ce yana so, kana jin zai bashi? Eh? Zai bashi? To shi ya fi Aliyu ne ko ya fi Alhassan ne? Idan wancan abin da suka yi taƙiyya ce, shi ma ya taƙiyyar mana. Wancan abin da suka yi ba wani taƙiyya a ciki, ba su ga wani bambanci ba ne tsakanin su da su. Yanzu ko shi ya san ya riga ya bar addini, in kuma ya ba da ita ta zama musulma, yana mata baƙin ciki. Ƙila mun gane. Yanzu kai duk lalacewanka, wani ɗan shi'a zai zo ya nemi ‘yarka, ka san ɗan shi'a ne, ka ɗauke ta ka bashi? Eh? A watan nan da ya gabata na ga an yi wani program, wata baiwar Allah aka ba ta mukami na matsayin shugabar wata ƙungiya ta Nisa'u Sunna reshen jihar Kano. Wannan baiwar Allah diyar Malam Ja'far Mahmud Adam ce, Zainab. Da na gani sai da na tuna wata waƙi'a da ta faru a baya. Sai Allahu Akbar, Allah ya nufin rufa wa Malam Ja'far asiri. Akwai wani tataccen ɗan shi'a a Kano, mun yi gwagwarmaya da shi a Sudan. Ya dawo ya ƙuƙuta ya samu koyarwa a legal a Kano, tsakanin legal ko FCE. Ita wannan baiwar Allah ta gama secondary school ta fara karatu a wurin, ya ganta a nan. An gane? Abu kamar asiri, ya kalallame ta ce yana santa, ta kuma amsa. Ka san mata. Aka yi kaɗa, aka raya, aka yi juyin duniyan nan, ta ce wallahi shi take so.
Yusuf Hamza sunan shi. An gane? Malam Ja'far ya shiga ya fita, ya cire ta a makarantar. Ta ce ita fa a tafau shi take so, kuma shi za ta aura. Kun san abin da Malam Ja'far ya yi? Sai kira wani cikin 'yan uwa, cikin ɗalibansu, Dr. Ibrahim, yanzu dokta ne yanzu. A lokacin yana, ina jin yana digiri ɗin shi, first degree ɗin shi a lokacin. Ya kira shi, yana Saudiya, yana jami'a Islamiyya. Ce, ‘'yata Zainab, kana son ta? Ce, ina son ta. Ce, to shikenan, ka aiko da sadaki. Ya aiko da sadaki, Malam Jafar ya ɗaura mata aure da shi. Ya kuma ɗauke ta da hannun shi, ya biya ma kanshi umra, ya biya mata. Suka je da a watan Ramadana, ya sallama ma mijinta. Yana da mata a can, ta buɗe wuta, ita ba za ta yadda da kishiya ba. Ce to ziki. Ta tarkata ta dawo Najeriya. Ga can Zainab ta zauna wurin Ibrahim Rijiyar Lemu. A wannan shekarar, ba zan taɓa mantawa da wannan shekarar ba, na je umra. Muna gidan ɗan uwa Dr. Jamil Muhammad Sadis a Madina. Muna fira, mun dawo sallar isha, muna fira, muna tattauna, sai ce ai kamar yadda Malam Ja'far ya ce ne, ya kawo wani magana ya kwatin Malam Ja'far. Ya ce a yaushe ka da shi? Ce ɗazu. Ya ce ban gane ɗazu ba, kana nufin Malam Ja'far ya zo garin nan? Ya ce yana nan a ƙasar nan, ya zo, ga ma abin da ya kawo shi, kaji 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 kaji. Shi kai da kamar wuya fa. Ya ce bari in baka nan ban shi. Ya wani nan ban shi. Ina kira ya ɗauka. Muka gaisa. Malam, an ce ka zo. Ce ban gane mai magana ba, wake magana? Na ce Shajara ne. Ya fashe da dariya, ya ce yanzu mutanen Shajara sun bar ka, ka baro Sudan a wannan Ramadanan? Ya ce Allah ya gafarta malam, kai ma ai mutanen Maiduguri sun sake ka, ka zo. Eh. A ina ka sauka? Na gaya mishi hotel ɗin da muka sauka. Ya ce to ai muna kusa. Na ce mishi to za mu zo. Ya ce ina jiran ka, ka zo za mu yi magana. Na ce ta. To mun daɗe ba mu haɗu da 'yan uwa ba. Nan muka zauna aka yi tafira, mu dai ba mu aune ba sai muka ji an fara tahajjud a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Muka tashi da sauri, aka yi alola, muka tafi. Aka gama tahajjudi, aka yi subahi, muka zauna, gari ya sha, muka yi nafila, muka fito. Sai na ce bai kamata in kira Malam Jafar a yanzu, bari in dan bashi lokaci. Muka dan kwanta wurin ƙarfe 8 na tashi na kira shi, ya ɗauka. Ya ce Allah shiga fita malam, zan zo yanzu, na zo yanzu kawai. Sai na je yana mun dariya. Ya ce me ya faru? Allah shiga fita malam. Ya ce ina airport. Kana airport zuwa ina? Ce zan koma Najeriya, abin da ya kawo ni na yi na gama. Ya ce to ni ma in Allah da ba da daɗewa ba zan zo. Ya ce in ka zo to ka zo za mu yi magana. To maganar mu da shi na ƙarshe ke. Kawai sai na ji an harbe shi. An harbe shi. To suna da irin wannan target ɗin. Sun san idan suka auri 'yarka za su dilmiyar da ita. Kai ma in ka auri 'yarsu, ko me suka yi mata, za ka musuluntar da ita. Don haka ba za su taɓa baka ba. An gane? Shi yasa suke aiko wasu ma su shigan burtu, su shiga gidajen malamai, malaman sunna, su nemi 'ya'yayensu da aure. Yana iya mai da kanshi ya zo masallacin ku nan zai riƙa sallah. Ya zo ya ƙulla abokai sababbi ahlus sunna. Wallahi duk saboda wannan manufar. Dan ya shekara 3 yana bibiya ya irin wannan shiri da tanajin za su iya yi, suna yi. Eh?
Saboda munafunci.
Ya faru haka.
Hakan ya faru ko?
A Gusau.
A Gusau, na'am.
Akwai wani dokta Jangebe da muke tare da shi.
Na gane shi dai Malam Jangebe da na sani?
A ba.
To.
Ba Jangebe ba.
To.
Dokta Jangebe yanzu ya zama professor.
Na'am.
Shi yake gaya mun da kanshi. Ya ce wani ya zo ya yi karatu wurin shi. Ya zauna a gidan shi nan da dama masallaci da muke sallah, masallaci ɗaya ne. Ce ya zauna da kusan shekara 3 yana yin karatu wurin shi. Ya yaba da ɗabi'un shi da halaye sosai. Ya nemi auren ƴar shi ta cikin shi. Kuma kawai shi ba wata Tantama kawai ya iya da shi.
tantama. Na'am.
To sai da ya bashi da gidan shi ɗan shi'a sosai. Don akwai ma irin ranar Ashura. Sai da suka ƙona hannun yarinyarsu a matsayin wannan
Wannan sadaukarwa, eh.
Ƙona mata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Abin da yake ba shi mamaki, yadda 'yar ta fifita shi wannan namijin a kan shi.
Ba abin da ba sa yi.
Ya yi ya raba auren yarinyar, ta ce tana son mijinta. Har ya ce zai tsine kuma da ta ce tana son, har sai da aka je kotu. Har kotu aka je, kuma shi ɗan shi'an shi ya rinjaye. Wallahi ya ce ya rasa yadda zai yi. Tana nan tare da shi.
Ya zama mishi ciwon ido. Haka suke a angon nan ma akwai. Da aka je aka fafata aka kwato ta da ƙarfin tsiya, kuma tsiyata su suke yi. Duk abin da ta je da shi sai ya ƙare. Aka kwato ta da ƙarfin tsiya aka kawo ta garu, ta kama ta haura ta gudu ta koma gidan mijinta. Suna yin sihiri, suna yin sihiri. Me ba za su yi ba waɗannan? To yaya za a yi kuwa jinin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama su san cewa Banu Umayya kafirai ne, murtaddai ne, azzalumai ne, su ɗauki 'ya'yayensu su ba su? Shi ne su ɗauki 'ya'yayensu mata, kuma ba wai sun su auro ba. Ka gane? Ita mace in aka aure ta ita ce a ƙasa. Sai shi yasa shari'a ta yarda mana mu mu auri mata Ahlul kitabi, amma ba a yarda wani wanda ba musulmi ba ya auri mace musulma. Shari'a ba ta yarda da wannan auren ba. Saboda me? Na'am. Wa ma ja'ala Allahu lil kafirina 'alal mu'minina, shine kawai. Wa ma kana Allahu, ko ku tuna min yadda ayar take mana. Walan yaj'ala Allahu, Allah ya saka da alkhairi. Walan yaj'ala Allahu lil kafirina 'alal mu'minina sabila. Allah ba zai ba da wani iko na fawa akan kafirai, ai ga kafirai akan musulmi ba. Malamai suka yi istinbati a ƙarƙashin wannan, suka ce a ƙarƙashin haka ne tun da mace ita ce a ƙasa, namiji shine shugaba in an yi aure, yasa aka yarda shi ya auri Ahlul kitabi, yahudiya au nasraniya. An gane? Amma ba a yarda ita musulma ta auri wani wanda ba musulmi ba, dan kar wani musulmi wanda ba musulmi ya zamshi yake da sulɗa a kanta. Kila mun gane jama'a. Allah shi kyauta, Allah shi kyauta. Ilzami na 149 ko? Yaz'umu shi'atu anna al-imama la yakunu illa baligha. Daga cikin sharuɗa na imamanci a shi'anci, kamar yadda Majalisi ya kawo a Biharul Anwar ɗin shi, juzu'i na 10 shafi na 139, ga nan ma a littafin Annawadir Arrawundiya, ay Annawadir Lirrawindi. Arrawandi yana da littafi Annawadir, shi ma ya kawo shafi na 163. An gane? In shi'a daga cikin sharuɗa na imama, mutum ya zama imam ne da ake kira waɗannan a'imma 12, sai ya zama baligi. An gane? Thumma tanaqadu fadda'u imamata Muhammadi ibn Ali al-Mulaqqab bil Jawad. Sai kuma suka yi tufka da warwara, suka yi da'awar cewa Muhammad ɗan Aliyu wanda ake kiran shi Aljawad. An gane? Ba ɗan Ali ibn Abi Talib ba. An gane?
Suka ce wai shi ɗin imami ne, shi ya gaji mahaifinsa Aliyu Zainul Abidin. Haithu lam yablughi al-huluma inda wafati walidihi Aliyu Rida. Lokacin da mahaifinsa Aliyu Rida ya rasu, shi wannan Muhammad ɗin bai balaga ba. An gane? Shi ma wannan imamin nasu na ƙarshe, lokacin da baban shi ya mutu ya balaga ne? An ce shekaran shi 4. Ko da balagansa ake haihuwansu ne? Ka san a in masu wani irin haihuwa ake musu na musamman a shi'ance. An ce su ba a ɗaukan cikinsu ma a ciki. Su haɗu da kayan ciki da su tumbi, a cinya ake ɗaukan cikinsu. Kuma a gaya mutum wannan ya yadda ya ɗauka kuma cewa wannan ɗin wata karama ce cikin karamomi, ikon Allah. To an ciki ya zauna a ciki ma an sha wuya. Yayin jama'a, bare kuma a cinya. An san abin da ke ciki kai tsaye yana da wurin fita. To na cinye ta ina zai fita? Eh? Wa ya gaya maka? Kai a imma ne ba. Allah shi kyauta. Ilzami na 150 sai mu kwana akan shi kuma insha Allah. Yadda'i shi'atu fi qisasihimul kathira an mahdihimul ghaib. In shi'a a cikin kisoshi masu yawa da suka riƙa kisantowa na labarai game da mahadinsu wannan da ya ɓace ake ta neman shi ba a gan shi ba. An gane? In shi'a suna da'awar cewa annahu lamma wulida nazalat alaihi tuyurun minas sama'i tamsahu ajnihataha ala ra'sihi wa wajhihi wa sa'iri jasadihi thumma tatir. Dan a tabbatar maka an haife shi, har wasu labarai na ƙarya aka ƙirƙira. Kun san labaran? Wai lokacin da aka haife shi sai aka ga wasu tsuntsaye sun sauko daga sama, sun zo suna shawage, suna shafa shi da fuka-fukinsu, su shafa kanshi, su shafa fuskansa da sauran gangan jikinsa, sannan sai su tashi sama. Falamma qila li abihi, da aka ce ma baban shi gafa abin da aka gani, dhahik, sai yayi dariya, wa qala, yace tilka mala'ikatu sama'i, ai mala'ikun sama ne, nazalat litabarruki bi hadha alwalad, sun sauko ne su ɗebi albarkan wannan yaro, ba wasu mai albarka ba, a sun zo su kwashi tabarruki. Wa hiya ansaruhu idza kharaj, kuma su ne mataimakansa a lokacin da zai fito. To yana da mataimaka mala'iku me na ɓuya. Mun gane wannan jama'a? Sun kawo shi a cikin littafin su Rawdatul Wa'izin, shafi na 260. Wasu'alu, tambaya anan, ma damatil mala'ikatu ansarahu falimadha al-khawf wad-dukhulu fi sirdab? Idan mala'iku su ne mataimakansa, su ne bodyguard ɗin shi, an gane? To me yasa yake tsoron wasu Banu Umayya? Ya kuma shige cikin Kurfi ƙarƙashin ƙasa ya ɓuya. Me ya kai shi? Shi da yake da mala'iku. An gane jama'a? Al-Imamul Hussein ba mala'iku ne rundunar shi ba, wasu jigatattun mutanen Kufa ne mayaudara, maha'inta, amma bai gudu ya ɓuya ba, ya zo an kara. Kuma duk imami an san shi da jarumta, ko? Kamar yadda suke cewa. To me yasa shi ya ɓuya? Ƙila mun gane. Duk wannan dai ana kawowa ne domin a nuna maka yadda addinin Shi'a yake a rikice, a yamutse, a hargitse, a gurɓace. Babu nassi, babu hankali, babu sanin ya kamata. A duk wanda kake mutunta shi, ka san ya kamata, bai kamata kai mai irin wannan ƙaryar ba. An gane? Allah ya shiryar da mu, ya nuna mana gaskiya, ya ba mu ikon binta da tabbata a kanta, ya nuna mana ƙarya, ya ba mu ikon kaucewa da guje mata. Sai mu kwana anan insha Allah. Allah maɗaukakin sarki ya bar mana a ran rayuwa zuwa Darasi na gaba sai mu dora daga inda muka tsaya. Abinda muka karanta ya zama daidai, Allah ya tara mu alada. Wanda muka yi kuskure ko tuntuɓin harshe, Allah ya yafe mana, ya nuna mana inda daidai din yake, taimake mu, ya ba mu ikon gyara. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
صباح الخير أستاذي، صباح الخير يا أم.
E duniya a tafin hannu, Akram Hausa TV, tasha a manhajar YouTube mai sauƙaƙawa al'ummar ta samun karatuttuka na malaman sunna har ma da ba da shawarwari ta ɓangaren addinin musulunci. Akram Hausa TV tana sanya muku karatuttuka daban-daban ɓangaren nasiha da ba da shawarwari bisa turban addinin musulunci. Jama'a za su gani kuma su amfana da gangariyan shirye-shirye da muke samarwa ƙarƙashin wannan tasha ta Akram Hausa TV. Domin samun shirye-shiryen wannan tasha, shiga manhajar ka ta YouTube a wayarka ta hannu. Bayan ka yi searching, ka danna alamar ƙararrawa wato subscribe, za ka ci gaba da sabon shirye-shiryen tashar Akram Hausa TV cikin sauƙi da rahusa. Domin neman ƙarin bayani sai ku kira sa a lambar waya 08023880018. Sai mun ji daga gare ku.
Rai ake.